Ba shi da lafiya, Allah ya jarabe shi da ciwon da ba lalle ya iya warkewa ba, kuma matansa ƙanana ne, yara ne. Ya ce to Allah ya jarabe ni da ciwo, na yarda da ƙaddara Allah, amma Allah ya mun komai, ga ku kuna ta mun hidima, don haka wacce ta ga za ta iya zama da ni a haka za ta iya jurewa, amma fa babu buƙatar aure, zan mata komai, zan taimaka mata. Wacce kuma ta ga tana da buƙatar haihuwa, tana da buƙatar ta samu miji da za ta samu biyan buƙata, hakki na auratayya, to na ba ta dama ta iya tafiya, ni kuma zan kyautata. Masu girman shekaru da 'ya'ya a ciki suka ce ba komai, za su haƙura su bi. Waɗanda suke da ƙarancin shekaru suka duba suka ce ba komai, ka mana mutunci, ka kimanta mu, ai mana afuwa. Sai ya yi musu aiki da wannan ayat tasrihun bi ihsan. Wance kina so mu rabu? Eh, gashi na rabu da ki, na sallame ki. Ya bata wasu miliyoyin kuɗi masu kauri da gidan zama babba da jari bayan kuɗin da motar hawa. Ya ce ki je ki aure, ‘ya'yana da suke ƙarƙashin ki kuma ki kula da su, ko ki damun da su in kula da su. Matan nan tana kuka, yana kuka, suka rabu. Da Allah nan bai zama tasrihun bi ihsan ba? Amma mu yau mazan yau da ashar ake rabuwa. Dan abu kazanki, in na dawo na tarar da kayanki a gidan nan sai na watsar da su. Wallahi akwai mutumin da ya zo bakin titi a ƙofar gidansa saboda rashin mutunci, saboda rashin wafa'i, saboda rashin sani ya kamata, saboda ɗan akuyanci da ya iya, ya ɗebe kayan matarsa sun ya faɗa wai ya sake ta, fito da shi ƙofar gida, da shi da almajirai suke fito mata da katifar da gadanta da kayayyakinta. Ya ce ki nemo iyayenki matsiyata su ɗauko a kori kura su kwashe miki kayanki. Wallahi wannan ba karantawar musulunci ba ne, wallahi wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce.